سبحان الله والحمد لله.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لئن أقول سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر أحب إلي مما طلعت عليه الشمس. رواه مسلم.
سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokaci a gidan wannan ta tasha talabijin mai albarka, ina fatan za mu ɗora akan darasin da muka tsaya a satin da ya wuce. Shine mun fara magana a kayan zikiri, kuma muna tsakiyar darasi lokaci ya ƙure mana. Insha Allah tabaraka wa ta'ala za mu ɗora a yau in Allah ya so. Imam Ibn al-Qayyim yana cewa lalle ambaton Allah alama ce ta gaskata Ubangiji tabaraka wa ta'ala daga wajen bawa. Ma'ana ya gaskata Ubangijinsa shi kadai, ya riƙe shi a matsayin abin bauta, har yana ambatonsa a matsayin biyayya ga umarnin da aka bashi na ambaton Allah. Ya ce kuma lallai ambaton Allah yana cikawa mutum kamala da za ta taimake shi ta nesantar da shi daga mantawa da Ubangijinsa tabaraka wa ta'ala. Kuma wanda Allah ta'ala ya arzuta shi da tuna Allah yayin mutuwarsa har ya ambace shi, ma'ana ya cika da kalmar zikiri ta la ilaha illallah, ma'ana ambaton Allah, to ya ce ya yi kyakkyawar cikawa kuma wuta ba za ta ci namansa ba. Abinda Imam Ibn al-Qayyim yake fitar mana a nan shine mu gane cewa tuna Ubangijinka ka ambace shi alama ce ta gaskata shi. Sannan yana daga cikin nagarta a ce a rayuwarka kana yawan zikiri. Sannan wanda ya saba da zikiri, Allah yana arzuta shi da ambaton Allah yayin cikawarsa, ma'ana ya cika da kalmar shahada. Wanda kuma ya cika da kalmar shahada ya yi sa'ar tafiya lahira. Lalle ne akwai ba da mummuniyar sifa ga mutanen da suka manta da Allah suke ƙin ambatonsa. Su ne Allah ya ce wala yadhkuruna Allah illa qalila. Ma'ana munafikai, Allah yana ba da siffarsa a wani wuri cikin Alƙur'ani cewa ba sa tuna Allah su ambace shi sai ɗan ƙanƙani. Yana daga cikin hanyar da bawa zai bi Allah ya kuɓutar da shi daga munafurci. Kamar yadda in ba mu manta ba a darasin da ya wuce muka ce Aliyu ibn Abi Talib, Allah ya ƙara mashi yadda, ya ce Allah yana kuɓutar da bawa daga munafurci idan yana yawan ambaton Allah. Duk mutumin da baya yawan ambaton Allah to zai iya samun kansa cikin munafukai. Amma wanda Allah ya taimake shi da yawan ambaton Allah, Allah yana tsirar da shi. To na iya cewa bari in buɗe mana darasin yau da cewa Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku wanda kuka yi imani, la tulhikum amwalukum wala auladukum an zikrillah. Kada ku bari dukiyoyinku da ƴaƴayenku su mantar da zukatanku har ku halaka daga rashin ambaton Allah. Ma'ana kar ku halakar da kawunanku ta hanyar manta Allah ku ki ambatansa. Kar ku bari fagamniyar rayuwa ta neman abin da ciki zai ci har ta saka manta da Allah. Kar soyayyar 'ya'ya da kula da su ta mantar da kai Ubangiji. Duk damar da ka samu ta ni'imar rayuwa, to Allah in kana tuna shi Allah zai ƙara maka. Duk matsatsi da jarrabawa ko wahalar rayuwa da ka samu, Allah zai buɗa maka idan kana tuna shi kana ambata shi. Wannan aya da na karanta sai Allah ta'ala ya rufe da gargaɗi mai ban tsoro. Ya ce wa man yaf'ala dhalika fa ulaika humul khasirun. Waɗanda ku suke aikata haka, ma'ana mantawa da Allah wajen rashin ambatonsa, waɗannan su ne suka yi hasara.
Lalle ne mu sani zikirin Allah yana yi wa zuciya, yana ba wa zuciya waraka. Ma'ana Allah yana tafiyar da bushewar zuciya. Idan ka ga mutum yana mai yawaita aikata sabo, to tabbata baya yawan ambaton Allah. Mai yawan jinkirta sallah baya yawan ambaton Allah. Mai yawan ashar da zage-zage baya yawan ambaton Allah. Mai yawan gulma baya ambaton Allah. Mai annamimanci da yawan sabo da harcensa, to rashin ambaton Allah sai ya maye masa gurbi da sabawa Allah da harcensa. Amma duk mutumin da ya lizimci ambaton Allah da harcensa, Allah zai sanya wa zuciyarsa natsuwa. Za a sanya masa nagarta yadda Allah zai dinga taimakonsa wajen samun karsashi da nima a cikin zuciyarsa yadda ba zai manta da Allah ba. Wani bawan Allah ya zo gun Imamu Hassan al-Basri, ya ce ina da wata damuwa. Babbar damuwa ta shine zuciyata tana bushewa. Ma'ana yana yawan manta Allah, baya yawan ambatansa, yana yawan aikata sabo, yana saƙe-saƙe da munanan tunani waɗanda in zai ambace su za su iya kai shi ga kafirci. Sannan ya gafala da rashin ibada, ma'ana dai zuciya ta bushe. Imam Hassan al-Basri ya ce masa maganin bushewar zuciya shine ambaton Allah. Ma'ana in kana so ka yi wa kanka maganin yawan sabo, maganin yawan gafala, maganin yawan barna, maganin nisa da kai da harkar Allah da ta addini, ka dawo zuciyarka da ambaton Allah. Da ka ya bawan Allah na gari, ka ji wannan kira, ka ji wannan amsa fatawa ta Hassan al-Basri game da bushewar zuciya, ka dawo ka dinga ambaton Allah Tabaraka wa ta'ala. Mu sani ya bayan Allah, ambaton Allah magani ne, maganin kunci da matsi, maganin tsanani da wahala, maganin damuwa, maganin baƙin ciki, maganin abin da zai dami zuciyarka ya ɗaga maka hankali ka shiga cikin takaici. Idan zaman aure yana baki wahala, musamman dangantaka tsakaninki da mijinki yana mai kaushin hali da munana miki, ki dage da ambaton Allah da addu'a, Allah zai taimake ki. Idan kai ne kake da zafin zuciya, kake da kaushi, kake da wahalan al'amari, ka taimaki kanka da yawan ambaton Allah, Allah zai sama natsuwa. Idan kana shan wahalan wani mai mulki yana cutar da kai ko yana kuntata maka, ka nemi taimakon Allah da yawan ambaton Allah. Idan rayuwarka ta ma kunci wajen talauci, ko ka nema baka samu ba, ko ka samu abin da yake hannunka ya watse, ko ka gagara biya wa kanka buƙata, to dama ka tuna kai mai tawaya ne, kai ƙasashe ne. Amma Ubangijinka tabaraka wa ta'ala yana nan, yana tuna wanda ya ambace shi kuma yana taimakonsa. In ka ambaci Allah za ka samu taimakonsa. Ya bawan Allah na gari, Abu Huraira Allah ya kara masa yadda ya ce lalle shaidan yana gudu daga gidan da ake karatun Alkur'ani, musamman suratul Baqara. Mafificin zikiri shine karatun Alkur'ani. Hadisi daga Imam al-Bukhari da Muslim, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ku sanya sallolinku a cikin gidajenku, ij'alu min salatikum fi buyutikum wala tattakizuha quburan. Kar ku mai da gidajenku kaman kabari, ma'ana makabarta, ba kwa sallah, ba kwa zikiri, ba kwa karatun Alkur'ani, ba kwa ambaton Allah. Kawai tsakanin kai gidanka je ka faɗi kai bacci kai munshari ka tashi ka fita. A'a, ka ba wa kanka tsaro na mai gadin da ba a ganin sa. Ka nemi taimakon Allah wajen ya saukar wa iyalanka albarka. Ka nemi taimakon Allah cikin shiryar 'ya'yanka da iyalanka. Babu hanyar da za ka bi wajen dacewa da wannan al'amari sai ka watsar da shagala, ka watsar da kasala, ka tuna kana da Allah, ka kuma ambace shi kamar yadda ya umarce ka. Da yawa daga cikin mutanenmu suna roƙon ma wani ya musu addu'a, amma abin da suke mantawa shine a koyaushe Allah yana nan. Kowace buƙata Allah zai iya biya. Babu inda Allah ba zai iya tsayawa bawansa ba, sai inda bawa ya manta Allah bai roƙe shi ba. Hanyar da ake buɗewa wajen samun karɓan addu'a da samun yardar Allah ita ce ambaton Allah a kowace gaba ta rayuwa. Da haka ‘yan uwa ba mu makara ba, mu sani cewa zuciya tana samun kuɓuta daga shirka in ana ambaton Allah. Zuciya tana rayuwa ta farfaɗo kamar yadda kake ga tsiro in ana masa bayi yake kyau. In ciyawa tana samun ruwa yabanya take kyau. Idan ka shuka shinkafa ko masara ko gero ko dawa, in ana ruwan sama akai akai ko kana masa bayi zai yi kyau. Wallahi haka zaka ni'imtar da zuciyarka da imani gangariya idan kana yawan ambaton Allah. Idan kana son ka kuɓutar da zuciyarka daga munafurci ka yi. Sannan in kana so ka samu wiƙaya daga jinnu, aljanu suna buge ma iyali, aljanu suna bugun 'ya'yanka, kai kanka aljanu suna sa maka waswasi, Suna sa abubuwanka suna cika cikin matsala, to ka nemi taimakon Allah ya tsare ka daga sharrin aljanu. Ka duba bawan Allah, da za ka je gidan da ake kiwon kare, idan karen ya taso maka, shin da ka kira mai karen ya shiga tsakaninku da ka ɗauki sanda ka tare wa kanka karen, wanne zai kuma zaman lafiya? Ashe kai ba za ka iya maganin sharrin shaiɗan ma kanka ba, ba za ka iya tsare ma kanka aljanu ba, ba za ka iya tsare ma kanka sharrin shaiɗanun waɗansu mutane masu mugun baki ba, amma Ubangijinka zai tsare ka daga gare su. Hanyar da Ubangijinka zai tsare ka kuma shine ka ambace shi, ka roƙe shi, ka nemi tsarinsa. Allah ya tsare ka daga shaiɗan, Allah ya tsare ka daga shaiɗanun aljanu, Allah ya tsare ka daga miyagun mutane masu mummunan baki wanda bakinsu zai iya halakar da kai. Ya bawan Allah, in ka manta da Allah kai kai wa kanka, idan ka tuna Allah ka taimaki kanka, Ubangijinka yana nan kuma zai baka agaji a duk lokacin da ka buƙata. Dan uwana mai sauraro, ka sani cewa ambaton Allah alama ce ta ikhlasi. A sanya ikhlasi wajen ambaton Allah, ba ka fito kana yi kamar riya ba. Kuma ambaton Allah yana ƙara ma ikhlasi, kai komi dan Allah. In kaga mutum yana malamin Allah yana wa'azi ba dan Allah ba, yana furta maganganu dan a yabe shi ko a san shi ko yayi gwaninta, to wallahi baya keɓancewa ya kyautata dangantaka da ubangijinsa wajen yawan ambatonsa. Allah yana taimakon ka da ikhlasi a cikin bauta in kana ambaton Allah, ma'ana ka kyautata dangantaka tsakaninka da Ubangiji. Ka sani ambaton Allah yana ƙara imani. Imani yana ƙaruwa da ƙaruwar aiki, imani yana raguwa da raguwar aiki. In kana zama a wajen mutanen kirki zaka koyi abu mai kyau kuma imaninka zai ƙaru. In kana ambaton Allah ya fi komi saurin ƙara imani. Yadda kake so jarin kasuwar ka ya ƙaru, yadda kake so a yi maka ƙarin albashi grade level ya ƙaru, yadda mata take so mijinta ya kyautata mata ya mata abu mai kyau, yadda ɗa yake so ubansa ya kula shi, yadda uba yake so ‘ya'yansa su kula shi ya samu abun duniya da amfani mai yawa, to in kana so ka samu amfani ta fuskar imani ka ambaci Allah. Shikenan ka sama wa kanka sauƙi, ka kyautata dangantaka tsakaninka da Ubangiji. Mu sani ambaton Allah yana ƙara wa mutum ihsani, ma'ana mutum yayi komi kamar Allah yana kallonsa. Dan in kai baka ganin Allah, Allah yana ganin ka. In ka je gaban sarki ya kake yi? In ka je gaban shugabanka ya kake yi? In ka je shagon kasuwa gaban mai gidanka ya kake yi? In mata tana gaban mijinta in ta san girmamawa ya take yi? In kana gaban iyayenka ya kake yi? To in kana gaban Allah ka fi kyautatawa, saboda shi ya yi ka kuma shi zai tashe ka ranar alkiyama ya maka hisabi. Ambaton Allah alama ce ta tawakkali. In duniya ta gintse maka, maimakon ka roƙi wani, ka roƙi Allah. In ka ɗaga hannu ka roƙi Allah, ka ɗaga hannu ka ambaci Allah, Allah ya san da kai kuma zai taimake ka. Amma in ka mai da buƙatar rayuwarka zuwa ga wani Allah, to baka dogara ga Allah baka halaka. Duk lokacin da abu ya maka kunci, ko wani ne ya tsare ka zai kashe ka zai halaka ka, in kana hasbunallahu wa ni'mal wakil, Allah zai baka kariya. In damuwa ce ta maka yawa, duk duniya ba mai iya kurinye maka damuwa, zauna ka ambaci Allah, Allah zai kurinye ma ita. Duk abin da ya maka matsatsi babu Allah ne? Kar ka kosa da roƙon Allah, kar ambatan Allah ka watsar da shi. In ka watsar da ambatan Allah, ka yi watsi da kanka. In ka ƙi kulawa da tuna Allah, ka ƙi kulawa da kanka. In ka manta da Allah, ka manta da kanka. Duk damuwar da bawa yake shiga, in ka ga ya gagara fita, to ya gagara sa Allah ne cikin lamarinsa. Ashe yan uwa, duk damuwar nan ta rayuwa muna da maganinta. To kar ka manta da kanka, kar ka manta da iyalanka, kar ka manta da dukkan wanda nauyinsa yake kanka wajen ka nusar da shi wajen ya ambaci Allah. Lalle ne mu sani ambaton Allah yana ba da istiqama, ma'ana dogewa akan yin daidai. Idan mutum yana yawan bautan Allah yana so ya dore, kana sallan walaha kana so ka dore, kana nafilar dare kana so ka dore, kana sadaka kana so ka dore, kana komi kana so ka dore, to in kana yawaita ambatan Allah, Allah zai ƙara ma imani, ba za ka samu karkata ba. Dama an gwada mana mu dinga roƙon Allah ka karkatar da mu bayan ka shirya da mu. To in kana so ka samu tsayewa na daidaito kan lamari da Ubangiji yake so, to ka yawaita ambatan Allah, Allah zai taimake ka. Ya bawan Allah, idan kana so ka zamanto mai da'a a Allah, in kana so ka zamanto nutsatse, mai samun mai cikakkiyar natsuwa da kaifin hankali da lura da al'amurra, kana da basira in ana magana wajen sauraro, kana da basira yadda za ka faɗi magana za ka tsakaita, ka san abin da ya kamata ka faɗa wa kowa, kana da cikakkiyar natsuwa, ka hankalci dangantakarka da Ubangiji wajen kulawa da kanka da kulawa da ambaton Allah, to Allah zai kula da kai ya baka natsuwa da ya taimake ka akan yawan yau Allah da'a. To idan mutum baya yawan ambaton Allah, ya sani zai faɗa cikin sha'awa, sha'awa ta dukiya, sha'awa ta zuciya, Sha'awa ta ɗabi'a, sha'awa ta gangan jiki wanda za ta iya kai ka zuwa ga barna, domin ba ka da wata kariya tsakaninka da shaidan. Kawai shaidan ne zai shigo ta dukkan ƙofofin gashin jikinka ya riya maka mummunan abu. Kiɗa ne kana rawa, waƙa ne kana ta yi, kana ta sharholiya, shaye-shaye ne, caca ne, mummunan magana ne, aibata mutane ne, zagin shugabanni ne, yin annamimanci ne. Ta ko ina shaidan zai barko maka yadda ka san ruwan sama zai jiƙa ka in ana tsakiyar ruwa ka fita, haka fitina ta sha'awa za ta nufo maka da kowane irin sabo idan ka manta dangantaka tsakaninka da Ubangiji, domin shaidan ya ɗaure zuciyarka. Ya bawan Allah, ka sani rashin ambaton Allah yana sa hassada. Allah ya yi wa bawansa baiwa, kana hassada. Mutum ya samu ɗaukaka, kana ta zaginsa. Idan kana sha'awar ɗan adam to yana cikin kunci. Ran da ya samu dama kai abokin gaba ne. In ka ga falala akan mutane kai ta kushewa. Duk wata damar rayuwa ba ka so ta samu wani. Ka san abin da ya ja maka wannan? Rashin zikirin Allah. In dai kana zikiri Allah zai taimake ka. Abu na gaba, duk mutumin da baya yawan zikiri zai zama mai buri. Shi mai buri baya godiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shirya da mu, in kana so ka gode wa Allah ka duba na ƙasa da kai, kar ka dinga duba na sama da kai. Duk sarautar ka wani yana gaba da kai. In kana da kuɗi wani ya fi ka. In kana da mulki wani ya fi ka. In ilimi ke gare ka kana da malami. Duk abin da kake da shi a matsayin falala na rayuwa, mace kake ko namiji, na arziki, nishaɗi, jin daɗi, faɗa aji, wallahi akwai gaba da kai. To ka duba wanda ka fi sai ka gode wa Allah. Wani ma bai samu wannan damar taka ba. In kana tsaye wani dukawa yake yi. In kana magana wani saurarawa yake yi. In kana miƙawa wani karɓa yake yi. In ka faɗa wani biyayya yake yi. Ashe ka fi wani, to gode wa Allah akan wannan. To in ka rasa zikirin Allah sai a ɗebe maka wannan kyakkyawan tunanin, sai ka dawo buri. Shi kuma buri ba abin da yake cika shi sai ƙasar kabari. Allah ka sa mu cika da imani. Ya bawan Allah, rashin zikirin Allah yana jawo zaloma. Ba za ka gode wa Allah ba. Komai ka samu kana son ƙari. In an baka ka raba wa jama'a ka ɓoye, in ka ɓoye kuma ka gagara natsuwa. In ka ga wani ya samu ka ɗauka ya fi naka, kullum hankalinka bai kwanciya. Babu abin da yake jawo nan wanda bushewar zuciyar da zaloma yake jawo shi. Lalle ne rashin ambaton Allah yana jawo girman kai, domin ba wanda kake girmamawa. Mutum yana zama fajiri mai yawan sabo, ba wani sabon da yake kyamarsa. Duk hanyar da zai bi ya samu dukiya ko da zai halaka ba shi da damuwa. Duk abin da zai sama wa saban Allah don ya biya buƙatar sha'awarsa zai yi. Duk abin da zai yi kamar yana ga duniya ba ta ganinsa, ya manta Ubangiji yana ganinsa. To da fasikanci, da gafala, da kuma zama a cikin ka dilmiye kanka a saban Allah, da rashin zikirin Allah ne ke jawo. To bayan wannan, ta fuskar ruhi na gangan jiki zaka zamanto mai yawan firgici. In kana barci zaka na muna na mafarki. In ka farka zaka dinga tsoron duhun dare, ka dinga tsoron daji, ka dinga tsoron abin da ma baka san shi ba. In ka ga mutum na yawan firgita baya ambaton Allah. In ka ga aljanu da shaidanu na fusgar mutum baya ambaton Allah. In ka ga mutum sama sama to baya ambaton Allah. Rashin ambaton Allah na gaba mafi muni na zuciya yana jawo zuciya kankamo da riko da rowa da bako da matsin hannu. Shi kuma wannan jawa yake al'umma su washe ka, ko ka ki ko ka so darajar ka sai ta zube idan kana yawan rowa. Kuma mutane ba su san abin da ka musu ba, amma ba sa son ka, ba sa ambaton alkhairi a kanka, ba sa gode maka, kuma ba a yaba maka. Ba abin da yake jawo abin da zuciyarka akwai kunci. Abin da zai kunce wannan kuncin zuciyan shine ambaton Allah, kuma ba ka yi. Ashe cututtukan zuciya da yake samun al'umma, maganinsa da za ka ɗauka ka sha, ka sha ruwa ka samu waraka, ita ce zikirin Allah. Matuƙar baka zikirin Allah, zama za ka yi cikin zulumi, da daddare ba za ka iya bacci ba. In kai kyauta sai ga za ta jawo maka asara. Sakin fuska ma ba za ka yi ba don baka da natsuwar zuciya. Kana ga in ka so fuska za a zo wurinka neman alheri. Kalmominka ba su da daɗi. Duk wanda ya tambaye ka ba zai ji amsa mai kyau ba. Wanda ya yi magana da kai sai ya renan maka. Ga rashin ragowa, ga rashin natsuwa a cikin mu'amala. Ko tafiya kake da kai da shanu ba za a bambanta ba. Bawan Allah, zuciya ba ta samu natsuwa ba, gangan jiki baya hutawa. In ruhinka bai samu imani ba, gangan jikinka baya aikata aikin da aka umarce shi. Allah madaukakin sarki ya gaya mana, na karanta mana a darasin da ya gabata, zan maimaita: ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Mu tabbata lalle haƙiƙa mu faɗaka, mu saurara, mu ji da ambaton Allah zuciya take samun natsuwa. To shin wannan zikiri da muke ta ambato menene ladabinsa? Shin wannan buga ƙirji da ake yi daidai ne? Wannan ihu da ake a haɗu maza da mata ana rangaji, ana ihu, ana zikiri daidai ne?
Shin ba a buƙatar natsuwa da ƙanƙan da kayi da ɗa'a a wajen ambatan Allah? Abu na farko, in za ka ambaci Allah, ka ambace shi a cikin zuciyarka. Allah baya buƙatar terere da hayagaga da hayaniya da harigido da hargowa. Allah ne Ubangijinka tabaraka wa ta'ala. In za ka ambaci Allah, ka sanya ikilasi, ka nesantar da riya. Ba ka buƙatar sai duniya ta gani. Ka riƙe carbi kyat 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 a gaban mutane, wai a ce wane zakiru ne, mai yawan zikiri ne. A'a, tsakaninka ne da Ubangijinka. Duk duniya ba mai ba da ladan zikiri sai Allah. In mutum ya yabe ka ma, ya ɓata maka ladanka ne in ka ji daɗin wannan yabo, in ka yi dan ya yabe ka. In ko Ubangijinka ya yabawa abin da kai, to zai yarda da kai. In Allah ya yarda da kai, ka gode. Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya mana cewa in za mu ambaci Allah, wadhkur rabbaka fi nafsika tadarruan. In zaka ambaci Allah, ka ambaci Allah kana mai kankan da kai a zuciyarka. Tadarruan ɗin nan ma'anansa shine aka ce ka samu natsuwa, ka samu tsakaitawa, ka samu biyayya, ma'ana ka yi abin da yadda Allah yake so da yadda manzon Allah ya yi. Wa kaifatan, kuma ka yi shi a cikin natsuwa, ma'ana wa dunal jihar min alqawli, ba tare da bayyana magana ba. Kaifatan nan ka sa tsoron Allah a ciki, kada ya zamanto da daga murya, kada ya zamanto da hayagaga. Kaifatan kana mai tsoron kada a ƙi karɓa, don haka ka yi shi yadda ya kamata. Duk aikin da kake tsoron kada a karɓa, za ka kyautata shi. Kuma ba a son bayyana murya, ba a son hayagaga da ɗaga sauti. In za ka ambaci Allah, ka ambace shi da kyau a nutse. Manzo Allah sallallahu ya samu waɗansu suna yi, ya hana su, ya ce ba kurma kuke kira ba, ba wanda baya nan kuke kira ba, Allah yana kusa da ku. Hasali ma Ubangiji ya fi kusa da ku akan jannayenku, shine hablul warid, jijiyar da sai an yanka ta yanka yanku. Ubangijinka yana kusa da kai, yana haɗe da jikinka fiye da igiyan takalminka. Ubangijinka in ka ambace shi a ko ina yana jinka. Da haka ka ambaci Allah a cikin sauƙi murya, kuma ba a son haɗuwa tare a fara tare a ƙare tare. Kowa ya samu lokaci ya ambaci Allah shi kadai. In za ka ambaci Allah, ka ambaci Allah da nassoshin da suka inganta daga Alkur'ani ko hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ka ambaci Allah safiya da maraice, ka yi da safe, ka yi da yamma, ka yi da daddare. Wannan shine ambaton Allah. A nan za mu tsakaita game da darasinmu akan zikiri. Na fatan a darasi na gaba mu fara bayani akan addu'a. Allah bashi daga baya mu dawo mu yi yadda ake zikiri da sunayen Allah, yadda ake zikiri da sauran abubuwan da suka inganta a cikin Qur'ani da Sunna. Amma a nan ina fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya mu zamanto masu yawan ambatansa. Allah ya datar da mu da ladan waɗanda aka ambata za a bawa masu yawan zikiri. Allah Maɗaukakin Sarki ka sanya mana natsuwa da kwanciyar hankali a lokacin da za mu bauta maka, mu yi bisa koyarwar manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A nan nake ga za mu dakata a wannan darasi, sai darasi na gaba. Alhamdulillahi rabbil alamin, assalatu wassalamu ala nabiyil karim. Wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.
سبحان الله والحمد لله.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لئن أقول سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر أحب إلي مما طلعت عليه الشمس. رواه مسلم.
سبحان الله والحمد لله ولا